Sashen Hausa na BBC ke magana a kan mita 13 da kuma shafinmu na intanet wato bbchausa.com. Masu sauraro, Aisha Aliyu Jafar ke muku sallama a cikin shirinmu na ƙarfe 3 daidai a agogon Najeriya da Nijar, wato 2 daidai kenan a agogon GMT da Ghana. A cikin shirin za ku ji cewa Isra'ila na ci gaba da kai hare-hare birnin Beirut na Lebanon kan wuraren da ke da alaƙa da Iran. 'Yan tawayen RSF sun jefa birnin El Ubaid cikin duhu bayan da suka kai hari cibiyar makamashin yankin. A Najeriya, 'yan sandan jihar Zamfara sun yi nasarar daƙile wani yunkurin kai hari kan masallata a garin Ruwan Ɗorawa a daren jiya Litinin.
Suna zuwa suka ga samacin 'yan sanda suka fara buɗe wuta, su ma suka buɗe musu wata. Kuma alhamdulillah, Allah ya sa niyyar nasu na su zo su watsan mana da al'umma suna sallah muka fatattake su, wasu su ma suka ji rauni.
Har ila yau a Najeriya, ƙungiyar malaman jami'o'i ASUU ta ce ta fara gani a ƙasa game da alkawuran da gwamnatin ƙasar ta ɗauka.
Bangaren albashi, za mu iya cewa eh, an fara samu da ƙarshen watan Janairu Bayero University kawai ta daga cikin da suka fara aiwatar da wannan sabuwar da muka saka tsakanin da watan tarayya. To bayan ita, wasu jami'o'i ma su ma sun iya biya, amma dai har yanzu wanda ba su iya biyan wannan sabon albashin ba.
To akwai waɗannan da ma ƙarin wasu rahotanni duk a cikin shirin, amma da farko sai Badriya ta ɗan ƙara rawi ta karanto mana labaran duniya.
Isra'ila ta ci gaba da kai hare-hare birnin Beirut na Lebanon kan wuraren da ke da alaƙa da Iran. Sojin Isra'ila sun kaddamar da hare-hare ta sama kan mayaƙan Hezbollah wanda ke goyon bayan Iran ɗin. Duk wadda cewa akwai yarjejeniyar tsagaita wuta tsakanin ƙasashen biyu wadda Amurka ta shiga tsakani.
The airstrikes continued throughout the night and the early hours of the morning in southern
Wakilar BBC ta ce an ci gaba da kai hare-hare ta sama da tsakar dare da kuma safiyar yau a kudancin birnin Beirut da kuma kudancin Lebanon. Ɗaruruwan mazauna Beirut ne suka tserewa mahallansu, kuma Isra'ila ta yi gargaɗin dubban mazauna ƙauyuka 30 da ke iyakar ƙasashen biyu su gaggauta ficewa. Rahotanni na cewa sojojin Lebanon sun fara janyewa daga kudancin ƙasar. A nata ɓangaren, Amurka ta ce dakarunta sun lalata wani sansani na dakarun juyin juya halin Iran da kuma lalata ƙarfin tsaron sararin samaniyar ƙasar da kuma harba makamai masu linzami da jirage marasa matuƙa. Farashin mai da iskar gas na ƙara tashi a kasuwannin duniya a daidai lokacin da ake ci gaba da fuskantar tashin hankali a yankin Gabas ta Tsakiya. Farashin gangar ɗanyen mai ya kai dala 85 karan farko tun watan Yulin 2024, yayin da farashin iskar gas ya ribanya fiye da sau biyu a ƙasashen Turai tun Juma'ar makon da ya wuce. Iran dai ta toshe mashigar Hormuz, babbar hanyar da kashi kusan 20 na jiragen dakon mai daga ƙasashe ke amfani da shi domin kaiwa Turai. An kuma ƙona yawancin tankokin da ke wucewa ta mashigar. Wasu rahotanni na cewa harin ya fada ta tankokin man ƙasashen Saudiya da Qatar da Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa. To tafiye-tafiye da jirgin sama sun fuskanci cikas a yawancin ƙasashen Gabas ta Tsakiya sakamakon rikicin da ake yi a yankin. A wani ɓangaren, jiragen Emirates daga Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa sun fara tashi. Wasu jiragen sun tashi daga ƙasashen Faransa da Birtaniya da Jamus da Italiya da Switzerland, amma kuma an soke tashin jirage da dama. Amurka da Isra'ila na ci gaba da kai munanan hare-hare a Iran.
It's very difficult to know exactly what's going on inside Iran because of the internet outage, but some
Wakilar BBC ta ce zai yi wuya a san ainihin abin da ke faruwa a Iran sakamakon rashin sadarwar intanet, amma mutanen da suka samu dama sun bayyana halin da ake ciki, wanda ya fi kamari a birnin Isfahan da cibiyar makamin nukiliyar Iran ɗin take. To labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi kiran a kawo ƙarshen yaƙin iyaka da ƙasashen Afghanistan da Pakistan ke yi, wanda ya ajalin mutum 42 cikin kwanaki 6 da aka fara faɗan. Babu takamaimai adadin waɗanda aka kashe a ɓangarorin biyu. Pakistan ta ce rikici ya sake barkewa a sama da wurare 24 a iyakarsu, inda jami'ai ke ikirarin sun lalata wani sansanin soji da lalata wurin ajiyar makamai. Yayin da ita ma gwamnatin Taliban ke cewa dakarunta sun karɓe ikon wani sansanin soji da ke yankin Kandahar.
Rahotanni daga Sudan na cewa mayaƙan 'yan tawayen RSF sun kai hari cibiyar makamashin ƙasar, lamarin da ya janyo ɗaukewar wutar lantarki a birnin Al Ubaid. Wani jami'i ya shaidawa kafar yaɗa labaran Faransa an kai harin ne da jirgi maras matuki. Tun da fari ya ce an kashe mutum tara, wasu gwammai sun jikkata a wani harin jirage marasa matuƙa na daban da aka kai a makon da ya wuce. Sojin Sudan dai sun zargi RSF da kai hari kan ababen more rayuwar farar hula a Al Ubaid, wanda kuma shine mafi girma a Kordofan. To ƙarshen labaran duniyar kenan.
To a gaishe da Badriya Tijjani Kalarawi da labaran duniya daga sashen Hausa na BBC. To yanzu kuma sai rahotanni. Kuma kamar yadda kuka ji a labaran duniya, Isra'ila na ci gaba da lugudan wuta kan Beirut, babban birnin Lebanon, inda ta ce tana kai hari ne kan wuraren da mayaƙan ƙungiyar Hezbollah suke. A cewar rahotanni, Isra'ila na shirin aika dakarunta cikin Lebanon domin hana Hezbollah ci gaba da harba rokoki zuwa ƙasar ta. Ga rahoton Amina Sahla Tata.
Isra'ila ta kai hare-haren ta sama musamman a yankunan kudancin Beirut cikin dare, yayin da Isra'ila ke farwa manyan jami'an Hezbollah da cibiyoyin kuɗi waɗanda take zargin Hezbollah da amfani da su don ayyukan ta'addanci. Hare-haren ta sama sun ci gaba har wayewar garin yau, yayin da ɗaruruwan mazauna a birnin Beirut ke ci gaba da tserewa a yankunan da ke fuskantar hare-hare a halin yanzu. Isra'ila ta kuma yi wa dubban mutane akalla ƙauyuka 30 na kudancin ƙasar da su bar gidajensu kusa da kan iyaka. Daidai lokacin da take kai hari kan wuraren da ta ce Hezbollah na harba rokoki zuwa cikin ƙasar ta. An samu rahotannin kafofin watsa labarai da dama da kuma sanarwa daga gwamnatin Isra'ila cewa sojojin Isra'ila na shirin shiga Labanan don hana harba rokoki da kuma ƙara ƙaimi kan yaƙin da take yi da Hezbollah. Tsoron irin wannan kutsen kan iyaka ya sa dubban mutane na guduwa daga kudu akan tituna da suka riga suka cika da cunkoso don zuwa wani wuri mafi aminci.
To a gaishe da Amina Sahalu ɗanta ta da wannan rahoto. To idan muka je Najeriya, rundunar 'yan sandan jihar Zamfara ta ce ta yi nasarar daƙile yunkurin da wasu 'yan bindiga suka yi na kai hari kan wasu masallata a garin Ruwan Ɗorawa da ke ƙaramar hukumar Maru ta jihar. 'Yan sandan sun ce lamarin ya faru ne a daren jiya Litinin bayan da 'yan bindigar suka tunkari garin da niyyar kai hari kan masu sallar Isha, sai dai sakamakon samun sahihan bayanan sirri, jami'an tsaron haɗin gwiwa suka fatattake su tare da raunata wasu daga cikinsu. DSP Yazid Abubakar shine jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sandan Zamfara, ga kuma ƙarin bayanin da ya yi min.
1 ga watan wannan March da muke ciki, al'ummar Ruwan Ɗorawa sun samu wani bayanin sirri akan cewa su wannan 'yan bindiga suna so su farma mutane masu sallar isha'i a wannan ƙauyen na Ruwan Ɗorawa wanda yake ƙarƙashin Maru Local Government. Kuma sun sanarwa jami'ai da wuri, wanda shi DPO namu na wannan yanki na Maru ya haɗa kai da sojoji da suke wannan wajen da 'yan Operation Fansan Yamma da vigilante da suke wannan wajen suka je suka Allah kuma subhanahu wataala ya saboda sun samu labari, sahihin labari wanda ya ba su dama suka je suka kwanta ma waɗannan barayin nan. Suna zuwa suka ga samacin 'yan sanda suka fara buɗe wuta, su ma suka buɗe musu wata. Kuma alhamdulillah Allah ya sa niyyar nasu na su zo su watsan mana da al'umma suna sallah suna bauta wa Allah a wannan wata mai albarka. Allah subhanahu wataala ya ba mu nasara a kan su, muka fatattake su, wasu su ma suka ji rauni, kuma Allah subhanahu wataala bai cika musu wannan nufi nasu ba.
To kamar ba a yi nasarar kama wasu daga cikinsu ba, ganin cewa an samu bayanin nan da wuri na cewa za su zo.
Eh, mun yi ƙoƙari mu ga mun kama wasu daga cikinsu, amma kasantuwar su ma sun sha jinin jikinsu, sun samace mu a wajen, sun gan mu, to sai shine suka fara buɗe wuta. Da suka fara buɗe wuta kuma kai repelling wannan attack din nasu. Kamar yadda kowa ya sani, suna zuwa ne da yawa, ba kaɗan suke zuwa ba, kuma mafi yawanci ko da an kashe musu 'yan uwa nasu, idan ka ga mun samu gawa ko kuma mun kama mai wanda ya ji rauni a cikinsu, to gaskiyar magana sai dai irin sun zo irin mashina kaɗan, amma wannan sun zo ne da yawa suka zo, gaskiyar magana.
Kamar sun kai nawa?
Akalla zai kai mashin 30.
To shin ko an samu asarar rayuka ko dukiya a yayin da ake wannan ba ta kashin haka tsakaninku da su ko tsakanin?
Magana babu wani asara da aka samu ta wani rayuka ko dukiyoyin mutane, ba wani abu da aka taba na al'umma, babu wanda ya ji rauni a ta ɓangaren mu, amma su kan mun jinkita su.
Kamar wani mataki za a ɗauka nan gaba na ganin an kare al'ummomi, musamman ganin yadda ake kai hare-hare kan masallata a wannan wata ɗin?
Dama shi mai girma kwamishinan 'yan sanda na jihar Zamfara, CP Ibrahim Balaraba Mai Kaba, tun daga gabanin shigowa wannan wata na Ramadan ya zauna tare da duk DPO da suke wannan jiha tamu da area commanders wanda suke jihar nan tamu. Aka zauna aka shirya yadda za a yi a kare al'umma daga hare-haren 'yan bindiga in ana salloli, saboda al'umma a wannan wata ana yawaita ayyuka na addini. An yi tsari masu kyan gaske wanda yana daga ciki wannan nasara da aka samu na repelling wannan attack din. Sai dai kawai abu da muke nema ga al'umma shine ƙara jajircewa. Duk inda aka ji alamu kawai a gaya mana, mu kuma jami'an mu a shirye suke da za su je su repelling wannan abun. In kuma Allah ya ba mu dama mu kama masu yin wayannan abubuwan.
DSP Yazid Abubakar kenan, jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sandan jihar Zamfara. To har yanzu muna Najeriya, inda ƙungiyar malaman jami'o'i ta ƙasar ASUU ta ce ta fara gani a ƙasa game da yarjejeniyar da suka cimma da gwamnatin tarayyar ƙasar a ranar 23 ga watan Disamban 2025. Duk da yake ASUU ɗin ta ce har yanzu akwai sauran buƙatun da suka rage, amma bayanan da suka samu na nuna cewa gwamnatin tarayya ta fara cika alƙawuran albashin malaman. Farfesa Ibrahim Tajo Suraj shine shugaban ƙungiyar ASUU reshen Jami'ar Bayero da ke Kano, ga kuma ƙarin bayanin da ya yi wa Muslim Muhammad Yusuf.
To ɓangaren albashi za mu iya cewa eh, an fara samu, saboda ƙarshen watan Janairu jami'a ta Bayero University Kano ta daga cikin da suka fara aiwatar da wannan sabuwar da muka saka tsakanin da gwamnatin tarayya. So in ka samu zan iya maka cewa ya fara biyan albashi da sabon albashin da ake cikin daftarin yadda da muka yi da gwamnatin tarayya. To bayan ita gwamnati ba da Bayero, wasu jami'o'i ma su ma sun iya biya. Amma dai har yanzu waɗanda ba su iya biyan wannan sabon albashin ba saboda wani tarayya bata ba da kuɗin da ya wadata a biya da shi ba. Amma dai su ma da takarda na cewar duk wanda yake da halin da zai iya biya daga asusun ita makarantar ya je ya fara aiki da wannan sabon albashi.
Kamar baya ga batun albashin, me ya rage kamar kuke jira yanzu kenan?
Ta kayan jin can abubuwa suna da yawa bayan albashi. A matsayin chief of service ɗinmu akwai waɗansu allowance wanda ba sai a hankali za a iya fara aiwatar da su. Bayan shi akwai na amsa da za a buɗe wanda ya shafi harka na inganta harka ta research da suke jami'o'in nan. Shi zai amfani a inganta laboratories ɗinmu, wasu ɗakuna da bincike-bincike da irin bidiyo haka da sauransu. Kaga shi ko ba da a fara shi yanzu ba. So akwai dai abubuwa daban da wanda suke sai a hankali za su iya fara aiwatarwa da
To da shike ka ce akwai waɗanda har yanzu ba su fara ganin ko batun albashin ba, wane yunkuri kuke na ganin cewa su ma sun samu wannan tagomashi kada a mance da su?
To kasa abin da ke faruwa shi ne da su dai gwamnatin tarayya ta ce za ta fara aiwatarwa a watan 1 na 2020, kuma a jaridu da talabishin da sauransu sun fito sun ce ba gudu ba ja da baya ta fara aiwatarwa a wannan lokacin. Amma abin da jawo tsaikon shi ne ba su kawo kuɗin da ya kamata ya wadata a fara aiwatarwa da ita a wannan Januwari ɗin ba. To waɗanda suke da halin da za su iya yi gaskiya sun fara, wani kuma ba su da halin ba su fara ba. To ita gwamnatin tarayyar ta hannun minista na ilimi ta aiko da saikula na cewa ko jami'a wata ta nemi kuɗi ta fara aiwatarwa da wannan sabon tsarin.
Yanzu to menene mataki na gaba tsakaninku da gwamnatin tarayya?
To ta kira gaba shi ne ta kira da su gwamnatin tarayya ta abu da muka yi alƙawari da su ya kasance sun cika shi. Ko da a samu daidaito tsakaninmu da su, ya kasance an sami ilimi mai nagarta wanda ba ya samu tsaiko ba a hanya. Idan aka ce an sa yarjejeniya tsakanin fati guda biyu, ya kamata a ce kowane fati ta tsaya ta yi aiwatar da ɓangaren nata. Idan wani ta aiwatar da yarjejeniyar gaba ki ɗayanta, kaga ba mu zance kuma da mu ce za mu tafi wani da aiki kuma fara magana na rigima tsakanin mu.
Farfesa Ibrahim Tajo Suraj kenan, shugaban ƙungiyar malaman jami'o'i ta Najeriya ASUU reshen Jami'ar Bayero da ke Kano. To yanzu ƙarfe 3 ne da 14 a Najeriya da Nijar. Aisha Aliyu Jafar ke gabatar muku da wannan shiri daga nan sashen Hausa na BBC.
To a Najeriya, nan gaba a yau ne ake sa ran jam'iyya mai mulki ta APC za ta gudanar da babban taron ta a matakin jihohi, inda za a zaɓi sabbin shugabannin jam'iyyar a matakin. Rahotanni na cewa tuni jam'iyyar APC ta zaɓi shugabanninta a matakin mazaɓu a baya-bayan nan. Kan haka ne Zahraddeen Lawan ya tattauna da shugaban jam'iyyar APC mai barin gado na jihar Kano, Abdullahi Abbas, inda ya masa bayani akan yadda za su gudanar da nasu zaɓen a jihar.
To muna can dai zuwa ƙarfe 9 shine muke ganin za a tun daga azumi muke ganin za a kai kafin a jefa ƙuri'a din ko kuma a tabbatar da shugaban sababbi. To kamar yadda kasan da za a yi irin wannan zaɓe, akwai kwamitoci guda uku: da kwamitin tantance su masu jefa ƙuri'a, delegate kenan, da kuma kwamiti, wannan local committees ne jam'iyya ta kafa a Kano. Kwamiti daga ƙasa da zai zo daga ƙasa su ma guda uku, su na screen ɗin 'yan takara, wannan ƙasa ce ta turo su, da na appeal da kuma na zaɓen. Tun su daga sun zo Kano suna jiran da lokacin da za a jefa zaɓen nan. Mu kuma a jam'iyya sai muka yi dan a tallafa musu muka yi ƙananan kwamitoci guda uku.
Kamar mutum nawa ne suke tsaya takarar neman shugabancin jam'iyyar APC din a Kano? Saboda kamar shine mukamin da yake da girma a jihar, kuma hankali yana kan ita Kano din kasancewar yadda cikumar ɗan siyasa take.
Ita tsarin jam'iyyar mu fidda ɗan takara tana da shi hanya uku kafin yanzu da aka yi doka aka yi da shi hanya biyu. Hanya ta farko shine je a zaɓi delegate, delegate su zaɓi mutane ko kuma a daidaita, shi ma yana cikin abu. Sannan an daidaita, delegate su tabbatar da mutumin da suke, ba sai an jefa ƙuri'a ba aka zaɓi wannan aka daidaita. To mu a ɓangaren mu a Kano abin da muka ɗauka shine sasantawa da daidaitawa, a fidda mutum ɗaya a kan kowane mukami inda su da yawa masu neman wani akan wannan miki, kuma har yanzu muna yin wannan daga nan kuma zuwa a lokacin za a jefa ƙuri'a za mu gama tantancewa da daidaitawa ɗin don a fito da ɗan takara mutum ɗaya.
To amma akwai wasu bayanai da suke ta yawo na wasu sunaye mutum biyu da ake gani shugaba da sakatare, musamman Umar Haruna Doguwa da kuma shi Mutari Shaka matsayin sakatare. Wasu na cewa kamar ma already kun riga kun kammala wannan tsari ba tare da ma an je
Wannan ina tabbatar maka wannan abu ba a yi ba, ba haka yake ba. In ma haka zai tabbata ba mu sani ba, amma dai ba a yi ba wannan. Mu a yanzu nan da nake magana da kai ba a yi wannan maganan ba, kuma matsayin na stakeholders gaba ɗaya ba mu zauna ma an gama wannan abun ba. Ana yi dai, kwamitoci dai suna ta yi, kuma za mu zauna da dukkanin mu har da mai girma gwamna a fitar, amma har yanzu ina tabbatar maka ba wani wanda aka tsaye shugaba ko sakatare ko wani abu.
Kamar za ku yi amfani da wancan tsari ne da ita uwar jam'iyya ta ce kashi 60 na shi gwamna da kuma kashi 40 na ku tsaffin 'yan APC, ko kuwa an samu wani sauyi ne, tunda a baya bayan ana maganar kashi 50-50, wato 50-50?
Aka fara tun daga mazaɓa har zuwa ƙaramar hukuma, wannan kashi 60 ko abin da duk ba mai amfani da shi ba mu a jihar Kano. Ana zama sai yanda kaso ya faɗo, in an buga za ga wani an tafi 48, 52, an tafi 49. So gaskiya dai mu ba a tsaya akan an dage akan wannan ba, muna kallon yanayi da yanda zamantakewar tamu za ta zama, so a tsaya akan kashi 60 ko 40 ba gaskiya.
Ka shafe tsawon lokaci kana shugabancin APC, gashi kuma yau ne za a zaɓi wanda zai mai gurbinka. Kamar me za ka ce wa al'umma?
Na farko dai daɗi nake ji, kuma in gode wa mutanen Kano, in gode wa shugabanni, saboda tun da ake na yi wuce shekara 10 ina shugabancin nan, saboda haka ni kaina hata kai na gaji, so nake nima in samu canji, ma matsa an yi wani abin nan din. Har yanzu da nake magana ake rigima ake, sai na zo in ci gaba, sai ni zan nace a dan me za a ce na ina ga nayi nawa abin, ya kamata ni ma in biya wasu dama su yi.
Abdullahi Abbas kenan, shugaban jam'iyyar APC mai barin gado na jihar Kano. To, Rwanda ta yi watsi da takunkuman da Amurka ta kakaba mata a sakamakon rikicin da ya dabaibaye gabashin Jamhuriyar Demokradiyyar Congo, inda ta ce babu adalci kuma an nuna fifiko ga wani ɓangare. Baitul Malin Amurka dai ya sanar da kakabawa rundunar tsaron Rwanda ta RDF takunkuman ne tare da wasu manyan kwamandojinta guda huɗu bayan zargin su da bayar da horo da samar da kayan yaƙi ga 'yan tawayen M23 da ke tada ƙayar baya a gabashin Congo. Ga Muslim Muhammad Yusuf ya sake dawowa da wannan rahoto.
Dama dai tuni Amurka da Majalisar Ɗinkin Duniya suka ƙaƙabawa M23 takunkumi saboda zargin take haƙƙin ɗan adam da raba mutane da matsugunansu. Sai dai a wani bayani da ofishin kakakin gwamnatin Rwanda ya fitar, ya ce babu adalci a takunkumin da aka ƙaƙaba mata, kuma ba a yi la'akari da haƙiƙanin abubuwan da ke faruwa game da rikicin ba. Rwanda ta kuma zargi sojojin Congo da karya yarjejeniyar tsagaita wuta bayan hare-haren jirage marasa matuƙa ta sama da ta ƙasa da ta kai, lamarin da ya yi sanadin mutuwar fararen hula Da dama. Ta ƙara da cewa gwamnatin Congo tana da alaƙa da ƙungiyoyin tada ƙayar baya a Rwanda, ciki har da mayaƙan FDLR da Wazalendo da kuma wasu baƙin haure. Gwamnatin Rwandan ta ce a shirye take ta janye dakarunta idan har Congo ta cika sharuɗan da aka gindaya a yarjejeniyar tsagaita wuta. Ta ce ƙarƙashin yarjejeniyar, Congo ta amince da ƙa'idojin da Amurka ta shata na daina tallafawa mayaƙan FDLR, amma kuma ta kasa ɗaukar matakan da suka dace wajen yin hakan. Waɗanda takunkumin na Amurka ya shafa sun haɗa da Vincent Nyakarundi, babban hafsan sojin Rwanda, da Ruki Karusisi, kwamandan runduna ta biyar, da Mubarak Muganga, babban hafsan hafsoshin tsaron ƙasar ta Rwanda, da kuma Stanislas Gashugi, shugaban ayyuka na musamman. Takunkumin dai na zuwa ne kwanaki bayan shugaban Congo Felix Tshisekedi da shugaban Rwanda Paul Kagame sun rattaba hannu kan yarjejeniyar ta Washington a babban birnin Amurka, inda suka yi alƙawarin kawo ƙarshen tashin hankalin. Sai dai jim kaɗan bayan hakan ne mayaƙan na M23 suka ƙwace birnin Uvira da ke kusa da kan iyakar Burundi, lamarin da ya tilasta wa dubban fararen hula tserewa.
To a gaishe da Muslim Muhammad Yusuf da wannan rahoto. Saudiya ta ce an kai hari da jirgi mara matuki ofishin jakadancin Amurka da ke babban birnin ta Riyadh. Ma'aikatar tsaron Saudiyyar ta ce ta daƙile ƙarin wasu jirage marasa matuƙa kusa da sansanin sojin sama na Prince Sultan da ke kudancin Riyadh. An buƙaci Amurkawa da ke Saudiyyar su zauna a cikin gida. Ga Amina Salɗinta ta da ci gaban wannan rahoto.
Ma'aikatar tsaron Saudiya ta ce wasu jiragen sama marasa matuƙa guda biyu da ake zargin na Iran ne sun kai hari kan ofishin jakadancin Amurka, inda suka tayar da wata ƙaramar gobara kuma suka yi ɓarna. Babu wani wanda ya ji rauni a harin, amma an ji ƙarar fashewar abubuwa a wasu wurare a babban birnin ƙasar. Lamarin da ya sa jami'an ofishin jakadancin suka shawarci 'yan Amurka a Dhahran da Jidda da kuma Riyadh da su nemi mafaka. Da yake jawabi a gidan talabijin a Amurka, shugaba Trump ya ce Amurka za ta mayar da martani nan ba da jimawa ba. Ma'aikatar harkokin wajen Amurka a yanzu ta shawarci 'yan Amurka a ƙasashe 12 a yankin da su hanzarta ficewa, yayin da aka ƙara nuna damuwa kan yadda rikicin ke yaɗuwa.
Rahoton Amina Salɗanta ta kenan. To a ƙasar Sudan, wani sabon hari da dakarun RSF suka kai birnin El Obeid ya tsunduma birnin cikin duhu baki ɗaya. Rahotanni sun bayyana cewa dakarun sun kai hari ne kan cibiyar samar da wutar lantarki. Ga rahoton da Abdu Halilu ya haɗa mana.
Rahotanni daga ƙasar ta Sudan sun sanar da cewa dakarun RSF ne suka kai harin da ya yi dameji kan cibiyar samar da wutar lantarki ta birnin El Ubaid, lamarin da ya saka birnin tsundum cikin duhu na rashin haske baki ɗaya, kamar yadda wani jami'i ya shaidawa kamfanin dillancin labarai na ƙasar Faransa wato AFP. Tare da cewa an kai harin ne da jirgi marasa matuƙi da ya saki wuta a wurin. Zuwa yanzu mutane tara ne aka ruwaito sun rasa rayukansu sanadiyar faruwar lamarin. A cikin wani hari na daban da aka kai a cikin wannan mako, a ruwaito da cewa wasu gwamman mutane sun jikkita bayan kai hari da jirgi marasa matuƙi da dakarun na RSF suka kai. Dakaru masu biyayya ga gwamnatin ƙasar ta Sudan sun zargi dakarun RSF da kyaran wuraren da ke da dandazon jama'a a birnin na Al Ubaid da ya kasance gari mafi girma da mallakar kayan more rayuwa a yankin arewacin jihar ta Kordofan. Abdu Halilu, sashen Hausa BBC daga Abuja, Najeriya.
Tunan da mako 3 ne za a rantsar da Sarah Mullally a hukumance a matsayin Archbishop ta 106 a birnin Canterbury. Wannan babban matsayi ya sanya ta zama jagorar mabiya ɗariƙar Anglican mai kusan miliyan 95 a faɗin duniya. Sai dai tuni aka fara nuna rashin amincewa kan zaɓar mace a wannan matsayi, lamarin da ke ƙara rarraba kawunan mabiyanta. Yanzu haka malaman addini masu ra'ayin mazan jiya suna barazanar zaɓar nasu sabon shugaban na daban. Ga Umar Shehu Elleman da ƙarin bayani.
Tsarin ibada da addu'o'i iri ɗaya ne da na mabiya Anglican da dama, amma cocin a matakin duniya na da nisa sosai da samun haɗin kai. A nan Najeriya, zaɓar mace a matsayin Archbishop ta Canterbury ya raba kawunan mabiya ɗariƙar Anglika.
Ever since I was born and I'm an Anglican, I've never had such. And I don't think it's Christianly.
An haife ni a matsayin ɗan Anglican kuma ban taɓa jin irin wannan ba. Sannan ba na jin hakan tsari ne cikin addinin Kiristanci ne. Idan ka duba Littafi Mai Tsarki da Manzanni, Babu mace a cikinsu, don haka mace ta zama shugabar cocin Anglican a Ingila, ba na jin hakan zai zama alheri.
God created us male and female, but the work of God is an individual thing.
Allah ya halicce mu maza da mata, amma aikin Allah lamari ne na daban. Idan an kira ka, ko kai namiji ne ko ke mace ce, kana buƙatar ka cika kiran Ubangiji.
A wannan makon malaman addini masu ra'ayin mazan jiya daga sassan duniya za su gana a babban birnin Najeriya, Abuja. A can za su kada ƙuri'a don zaɓar wanda zai jagorance su, wanda zai iya kishi da sabuwar shugabar Angalika a matsayin ƙalubale na kai tsaye ga Sarah Mullally. Ƙungiyar wacce aka sani da GAFCON an kafa ta ne a shekarar 2008 biyo bayan saɓanin fahimtar addini kan batun auren jinsi ɗaya. GAFCON tana ikirarin cewa bata bar cocin Angalika ba, a'a, ita ce ma cocin gaskiya. Amma ƙuri'ar ta wannan makon za ta rarraba kawuna ne kawai, kamar yadda Farfesa Diarmaid MacCulloch, farfesan tarihin cocin da ya ritaya a Jami'ar Oxford, ya bayyana.
Well, this is a bid for schism. I mean, it's a bid for putting substance into.
Wannan yunkuri ne na ɓallewa, yana nufin mataki ne na tabbatar da barazanar da ƙungiyar GAFCON ke yi cikin shekaru 15 da suka gabata. Waɗannan jerin shugabanni ne, dukkansu maza, waɗanda za su tafi taro a Afirka, wanda yawancin majami'un Anglican ba sa gamsuwa da shi.
Haɗakar cocin Angalika tana kallon kanta a matsayin iyalan majami'u, kuma wani lokacin mambobinta suna tafiya ne akan nasu ra'ayin. Amma kamar kowace ƙungiya ta dangi ɗaya, rashin jituwa na iya faruwa. To amma babban sakatarenta Bishop Anthony Pogo ya ce hanya mafi dacewa ita ce a zauna a tattauna. Duk wanda ya dage kan barin tafiyar, in ji shi, ya kamata ya hakan ta hanyar da ta dace.
We need to go through our existing processes, namely, in our case, standing committee.
Muna buƙatar mu bi ta hanyoyinmu da ke akwai, wato kwamitin dindindin ko majalisun da muke da su a kowane lardi. Maimakon yin hakan, babu wani abu da za ka iya ya amince da hakan. Wataƙila mafitar tana hannun matasa.
Bayan kammala ibada, Alexander Olusinde, mai shekaru 34, ya bayyana cewa alaƙar su da Canterbury na da muhimmanci a gare shi.
Muna da alaƙa da cocin Ingila, ƙwarai wannan na da muhimmanci a gare ni, kuma ina fatan hakan ya ci gaba a cikin haɗakar ɗariƙar Anglican. Ni kaina ba zan iya tunanin babu cocin Ingila ba.
Duk da cewa bai amince da salon fahimtar addini na nuna sassauci da suke bi wani lokacin ba, samun matsaya ɗaya na iya zama mai wahala. Alaƙar da ke tsakanin uwar cocin Anglican da sauran sassan duniya tana ƙara bayyana a matsayin mai cike da ɗarɗar.
To a gaishe da Umar Shehu Liman da wannan rahoto. To masu sauraro, kar ku manta dai za ku iya aiko mana da sakonnin murya kan yadda kuka yi buɗe baki ta manhajar WhatsApp akan wannan lambar +2348039606369. Kada ku manta a faɗi cikakken suna da kuma adireshi. To yanzu kuma ga Amina Ɗanta ta ɗauke da labaran kasuwanci.
Kasuwar hannun jarin Najeriya ta samu ta gomashi a watan Fabrairun wannan shekarar, inda ta bunƙasa da kashi 16.6 cikin ɗari. Bisa ga tsarin All Share Index, wannan shine wata na uku da aka samu irin wannan karuwar tun bayan faduwar da aka samu a watan Nuwamban 2025, kuma shine watan da kasuwar ta fi samun tagomashi tun bayan kashi 35.2 da aka samu a watan Janairun wannan shekarar. Babban bankin Canada ya bayyana cewa akwai buƙatar ƙara farashin waɗansu abubuwa ko da kuwa ana fuskantar barazanar tattalin arziki. Mataimakiyar gwamnan bankin Sharon Kozicki ta ce manufofin kasuwanci na Amurka da dangantakar kasuwanci mai tsami tsakanin Canada da makwabciyarta da ci gaban da ake samu a faɗin fasahar ƙirƙirar basira ta AI na ɗaya daga cikin abubuwan da ka iya haifar da sauyi a yanayin yadda ake safarar kayayyaki. Farashin ɗanyen mai a duniya ya tashi yayin da Iran ke ci gaba da kai hare-hare a Gabas ta Tsakiya a matsayin martani kan hare-haren da Amurka da Isra'ila ke ci gaba da kai mata. Ɗanyen mai na Brent crude ya tashi da kashi 10 cikin ɗari, inda ya kai sama da dala 92 a kowane ganga a ranar Litinin, bayan da aka kai hari kan akalla jiragen ruwa uku kusa da mashigin Hormuz a ƙarshen mako.
Ƙungiyar haɗin gwiwa ta masu hada-hadar iskar gas ta Tarayyar Turai za ta yi wani taro na musamman ranar Laraba domin tantance tsarin da rikicin da ke ƙara faɗaɗa a Gabas ta Tsakiya ke yi, kamar yadda wani mai magana da yawun hukumar Tarayyar Turai shaidawa Reuters a ranar Litinin. Kamfani mai tasowa da ke samar da fasahar ƙirƙirarriyar basira ta AI ta ƙasar China, wato Minimax, ya yi iƙirarin cewa yana da nufin zama babban kamfanin samar da fasahar AI na duniya. Kamfanin ya fitar da wasu tsare-tsare da za su taimaka masa wurin faɗaɗa ayyukansa cikin sauri bayan da ya samu ƙarin kuɗaɗen shiga a shekarar 2025.
To a gaishe da Amina Sale ɗan tata. To masu sauraro, ƙarshen shirin namu kenan na yanzu. A madadin abokanan aiki, ni Aisha Ali Jafar ke muku sallama daga sashen Hausa na BBC.